الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 14 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 30 ga watan Mai, shekara ta 2018. Wannan shine ƙasar na 102 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin A Ƙa'idar Shi'a Al'isna a Shari'a Su'alun wa Jawabun, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad Ash-Shathari. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Za mu tashi tambaya ta 32, inda mala ya ce: mal muradu inda shiyukh Shi'a bi nususil Qur'an alwarida fi tauhidil ibada? Wai ayoyin da suke cikin Alkur'ani da suke magana akan tauhidul ibada, malaman Shi'a wani fassara suke musu? In ka san waɗannan abubuwan da kyau ko, to duk wani ɗan Shi'a in ya yunƙuro zai tattauna da kai, cikin minti 2 za a kai shi ƙasa. Amma matsalan abin da ke damun ustazai da ɗaliban ahalus sunna, har wasu malaman ma, shine kaga waɗannan abubuwan da ake tattaunawa, wallahi ba su ma san su ba. Kawai shi kenan sai ka ce wai wani ɗan Shi'a ne, kana jin haushin shi, sai ku zo ku fara magana, sai ta baibaye kai sa ka cikin ruɗani. Amma in da farko ka san waɗannan abubuwan, kuna fara magana, jahilin da ya fi kowa jahilci a wurin sai ya gane wannan ɗan Shi'an bai da gaskiya. To abin da ke damun mutanenmu shine ba da lokacin da ya kamata a yi karatu, a yi nazari, kuma a yi bincike, shine su ba sa yi ba. In je ka same shi na makarantar boko ne, so yake ci jaraba, ya tsaya ya bincike karatun da yake yi don ya samu ilimi mai gwabi, shi ba wannan ke gaban shi ba. Ka gan samu matsala. Idan ɗalibi ne wanda yake yana ɗaukan karatu ne a zaure, Allah Allah yake ya ji sabuwar fatawa, ya miƙe a masallacin unguwansu ya tada ruɗani. Kun gano wannan da kyau? Shi dai a ce shi ne ya zo da matsala kaza, ɗaziyi ne ake ana kokawa ko ana gaddama a masallacinsu, ai ya ƙura liman, ai liman ma rasa yadda zai yi. To shi kenan, shi ranar zai bacci har da munshari. Kaga wannan ba Allah yake ma aiki ba. Inda zai haƙura ya karatu aƙalla na shekaru da yawa, malanta kai na shekara ɗaya mai quality, ta fi wannan shiriritan da mutane za zo su yi. Kullum kana ma kanka azaba akan cewa jama'a sun ƙi sauraron ka, saboda kana maimaita musu abin da suka sani ne, har kullum baka zuwa musu da wani sabo. Mahaukata ne su zo saurare ka. Wannan nasiha ne nake makaina da ku, Allah ya sa mu gyara mu duka. Mala ya ce: almuradu biha taqriru wilayati Ali radiyallahu anhu wa baqiyati a'immatihim. Wai duk wani ayan tauhidul ibada suna fassara shi da cewa yana tabbatar da wilayan Sayyidina Ali ne da kuma sauran imamansu guda 11. Za a zo da misali kaji. Mala ya ce: wa ƙa'idatuhum annal akhbara mutadhafira fi ta'wil shirki billah. Ƙa'idan 'yan Shi'a a cikin addininsu, duk wani hadisi ko aya da ya zo yake bayanin yi ma Allah shirka, wa shirku bi ibadatihi, da kuma yin shirka wajen bautan Allah, sai su ce bi shirki fi wilayati wal imama. Wai ana nufin shirka ne game da al'amarin wilaya da kuma imama. Ba magana Allah yake, maganin imamansa ake yi. Ai yushriku ma al-imam man laysa min ahli al-imama. Wai ana nufin kana son ka shigo Da wanda ba imami ba cikin a'imma, to wannan shi ake nufi da shirka. Misali, Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, sai ce Allah ba zai gafarta ma duk wanda ya saki ya haɗa wani imami da wani imamin da shi wancan imamin bai cancanci imamanci ba. Kaga yanzu an baka je wajen bokanka, an baka je wajen ɗan borinka, an baka je kai tsafinka, kai kulumbotanka, kai komi. Shi yasa dukkanin limaman Shi'a suna tsafi, suna shirka, suna bautan dodanni da gumaka. Me yasa? Saboda babu wani aya da suka fassara shi daidai kamar yadda Allah ya saukar da shi da ke bayani akan shirka, sai suka makale a bayan wannan suke ta tsaface tsafacen su. Shi yasa da yawa daga cikin magoya bayan su fa tsafi suke masu, wallahi. Kuma suna mama waɗanda ba su shigo su ba tsafi. Kawai idan dai aljanna ne suka gudu dubu ta cika, to sai ga mutum ya shiga kunci. Duk wanda gan shi a cikin za ga fuskan shi duɗin, za ga zulmatul kufri masdula ala wajehi, an saki labulan kafirci gashi nan diɗin a fuskan kafiri, bai da annuri, bai da sha'awan komi. Duk wani aikin laifi musamman shirka ba wanda baya yi, saboda neman jama'a, ya farin jini, a riƙe su, a yi waye, a yi waye, ba wanda ba sa yi. Shi kiyaye. Wa an yattakhidha ma'a wilaya ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi sallam wilayata ghairihim. Kuma su ba su yadda wai ka ce kana bin tafiyan 'yan gidan manzan Allah, wai su ne ke tafiyan 'yan gidan manzan Allah, kuma kana bin wani shugabanci ba. Shi yasa 'yan siyasan mu ko ƙidahumai ne, ba san me suke yi ba. Babu ɗan shi'an da ke ma kowace irin gwamnati ko kowace irin masarauta ɗa'a, sau da cin aƙidan sun ce haramun ne kuma kafirci ne idan ya zama kana bin Ahalul Baiti kuma ya kasance kana biyayya ga wata gwamnati kowaye, sai gwamnatin da wannan tafiya nasu wanda suka kira da Ahalul Baiti ta kafa. Yasa ba su yi da kowane sarkin gargajiya ba. An gaga suna maka dariya ko jira suke samu dama su kwance rauninka su ɗaure ka da shi. In kuma ɗan siyasa ne, jira suke samu dama ci zarafinka. Ya ka san wannan duk abin da suke wannan suke ya tarabbasu bi kuma dawa'ir. Wannan ya tabbatar da cewa duk inda suke suna da kansilolinsu, suna da shugabannin ƙananan hukumominsu, sannan a lokaci ɗaya suna da wa? Suna da gwamnoni da shugaban ƙasansu. In ka ko ƙasa wajen sarauta, a tsarin tafiyan suna da masu unguwanninsu, sannan suna da wa? Dakatai, hakimai, har sarkin suna da shi, suna da alƙalansa, suna da komi nasu. Kawai suna zaune ne a cikin ƙasansu ana gwamnati kan wata gwamnati. To amma su waɗannan sakarkarin masu kama da shugabanni, su matsalansu ko wannan maganan ba za su ji ba har sai ran da abu ya riga ya ƙuƙe, wasannan za su ɗauki mataki, wasannan za su ɗauki mataki. A duk duniya babu gwamnatin da za ta yadda wasu su shigo su yi wata gwamnati a cikin ƙasansu, ba wannan. In ba za ka bi dokan ba ko to ko lallai za ka shiga wahala. Haka ya kamata kawai. Allah shi kiyaye. Wannan bayani yana cikin Mir'atul Anwar, shafi na 327, a cikin muqaddima ta uku, fi bayani ma yuwaddihu nafzan min at-ta'wilat al-ma'thura min al-a'imma. Fa masalan qaulullahi ta'ala, malaci misalin wannan shine faɗin Allah da ya ce wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Yanzu wannan ayan Qur'ani ne fa. Allah ya ce hakika mun yi wahayi zuwa gare ka, haka mun yi wahayi zuwa ga dukkanin waɗanda suka zo kafin kai, cewa tabbas in kuka kuskura kuka yi shirka, To duk ayyukanku Allah zai lalata shi, sannan za ku waye gari cikin hasararru. To a wajen Shi'a, fa ma'ana hadil aya fi asahi kitabin indahum, a cikin littafin da ya fi kowanne inganci a wurinsu, suka ce in asharakta fil wilayati ghayrahu, in har ka sake ka shigo da wani cikin walittaka wanda ba imaminka ba, to abin da Allah yake nufi kenan. Kaga maganan yi ma Allah shirka sun buɗe ƙofa kai ta yi. Matsala a immansu ne kawai suke gabansu, ba abin da ya dame su. Shi yasa duk wani mushiriki da duk wani ɗan iska zai iya yin Shi'a, saboda ba maganan tauhidi, ba maganan kiyaye kaza. Duk wani abin da yake son ya yi na taɓargaza, an huɗe mai gonan, an ce ga ta nan ya ta yi. Shine musiban da ke ciki. Allah shi kyauta. Wannan bayani na cikin Usulul Kafi, juz'in farko, shafi na 323, a Kitabul Hujja, a lamban hadisi na 76, babu fihi naktun wa naftun fi tanzil min tanzili fil wilaya. Haka wannan bayani ya zo a cikin Bihar al-Anwar, mujalladi na 23, shafi na 380, lamba hadisi na 69, babu ta'awilil mu'minina wal iman wal muslimina wal islam bihim wa bi wilayatihim sallallahu alaihi wa alaihi salam, wal kufr wal mushrikin wal kufr wal shirk wal jubti wat tagut wal lat wal Uzza was'ana wal asnama bi a'daihim wa mukhalifihim. Haka ka duba tafsir Nur Thaqalain, juz'i na 4, shafi na 498, lamba na 103, Suratul Zumar. Duk sun yi wannan magana a wurin cewa wilaya ake nufi, ba ana nufin wai kakkai ma Allah shirka ba ne. Wa minha maftarahu ala Abi Abdullah rahimahullah annahu qala wa hashahu fi qaulillahi ta'ala dhalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Wannan ayan kowa ji ta ya san ma'ananta. Shine ku kun kasance duk sanda aka kira Allah shi ɗaya sai ku kafirci, amma ana hada shi da wani zai ku ce yawwa, yanzu muka ji magana. Allah ce hukunci zuwa gare shi ne, shine maɗaukaki babba. Idza zakara Allah wa wahida bi wilayati man amara Allah bi wilayati. Kaji in aka ambaci Allah aka kaɗaita shi da wanda ya yi umarni wajen bin wilayancin shi. Kasan su shi a kullum matsalansu gwamnati, mulki, mukami, kuɗi, su haka suke. Kafartum. Wa in yushrak bihi man laysa lahu wilaya, ana shigo da wanda shi bai da wannan jagorancin na wilaya, tu'minu, sai ku yi imani bi anna lahu waliyun, bi anna lahu wilaya, ku ce shi ma yana da wilaya. Ma'ana kaga yadda suka bankara ayan suka mai da kawai maganar wilaya ne, kawai ka bi gwamnati shikenan. Shi sa ke ganin cin da an buɗe masu hanyar su duk abin da suka ga dama babin Allah. Yau idan aka ce ku zo ku biyo titi, za su bi. Ana cire su daga bautan Allah ne zuwa ga bautan wa? Zuwa ga bautan wani Allah. Can cak abin da ake masu kenan. Wannan ya zo a cikin Tafsir Qummi, shafi na 597, Soto Ghafir, Ta'awil ayat adh-dhahira min fada'il al-atrat al-tahira, a jizi na 2, shafi na 530, a lamba hadisi na 9, Suratul Mu'minun, Suratul Mu'min, Sharh Usul al-Kafi, a jizi na 7, shafi na 80, babu fihi naktun wa natfun min at-tanzil fil wilaya. Haka cikin Tafsir al-Safi, jizi na 4, shafi na 336, tafsir Suratul Mu'minin Mu'min. Wa minha maftarauhu, mala ce daga ciki akwai abin da suka kirkiro ala Abi Abdullah rahimahullah annahu qala wa hashahu fi qaulillahi ta'ala a ilahun ma'allah, ai imamun, Imamu hudun, Imamu huda ma imami dalal. Kaji ko wa fasan da kenan, a ilahun ai Imamu huda ma imami dalali.
Imam na shiriya zai daidai da imami na bata? Duk maganin imami, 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 imami. Mala yake cewa ka duba ta'awilil ayat zahira fi fada'il al-itrat tahira, juz'in farko, shafi na 401, suratul Namli. Sai Bihar al-Anwar, mujallar na 23, shafi na 361, a juz'i na 18, a lamba hadisi na 18, babu ta'awilil mu'minina wal iman wal muslimina wal islam bihim wa biwilayatihim alaihi salam wal kuffar wal mushrikin wal kufr wal shirki wal jibt, har zuwa ƙarshe. Alqasima qala Abu Abdullah fi man yaqulu bi hadha tafsir. Shi Abu Abdullah ya faɗi ga duk wanda yake fassara Qur'ani da irin wannan fassara na 'yan Shi'a cewa man qala haza fa huwa mushrikun billah, duk wanda ya irin wannan fassaran to mushriki ne. Thalathan, su uku ya maimaita, ya ce ana ilallahi minhu bare thalatha, ya ce wallahi kun gani nan to na barranta da wannan fassaran, duk wanda ya ta ƙarya yi min, kuma wallahi ba ni bata. Bal anallahu bi dhalika nafsuhu, ce Allah yana nufin shi za a yi mashirka ba wani imami ba. Salasan, su uku yana maimaita. Wannan bayani yana cikin Basairu Darajat, juz'i na 2, shafi na 518, lambar hadisi na 4, babu fihi sharhu umurin nabi wal a'imma fi anfusihim war raddu ala man ghala fihim bi jahlihim ma lam ya'rifu min ma'ani aqawilihim. Sai tafsirul Burhan wal lafz lahu, juz'i na 6, shafi na 545, juz hadisi na 3, suratul Zumar. Wannan abin da muka karanta a sama tafsirul Burhan ne kai tsaye ma ya kawo. Kaga isu isu akwai tufka warwara. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.